والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, a irin wannan yau Allah ya kawo mu 23 ga watan Zulqa'da shekara 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 31 ga watan Mayu shekara 2024 shekara ta miladiya. To kamar irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil ibn Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan al-madhhab, mazhab al-Maliki, mazhab Imam Malik. Wannan mazhab dai an gina wannan mazhab akan koyi da magabata salihai, kamar yadda Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa cikin risala, ya ce fa fi ittiba'i salafus salih an-najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Wato koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne abin koyi ga duk abin da yake na bukatan ta'wili na littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma bin su ga abin da suka fitar na istinbati na ijtihadin su. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghair bid'a. Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a ciki. To ko mun sa Nabi alaihi salatu wasalam ya gargaɗi, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai wanda ke babu bid'a a ciki, to ga wannan mazhab na Imam Malik. Allah ya ba mu ikon riko da wannan mazhab. To har yanzu dai muna babi da ya haɗu da hukunce-hukunce aure. Wa wancan sati mun tsaya kan gaba, amma za mu koma baya. Ce wa raja'a li abin wa dhi qadrin zawwaja ghayrahu wa daminan libnatihi an-nisfu bit talaqi. Wato rabin sadaki, annisfu shine fa'il raja'a, raja'a wato zai koma ga uba, wa dhi qadrin, da wanda ke da daraja ko mai kudura, amma mai zawwaja ghayrahu, ya aurar da wani shi ajnabi, ba abin da ya haɗa su, sai dai kawai yana da daraja, ya ce wani na auren maka da wance. Wa damin libnatihi, haka nan wanda ke shi kuma ya aurar da diyar shi, ya ce shi ya lamushe sadakin nata. To yarja'u nisf, rabin wannan, bi talaq. In mijin ya ce baya so, ya sake wayannan mata guda uku, wayannan mutanen nan guda uku suka yi musu, to sai ya koma ga li'abin, ga uban yarinya rabi, rabi kuma na mace. Domin duk wanda aka ɗaura ma aure, duk matar da aka ɗaura mata aure, ɗaurin auren kawai ko ba a shafe ta ba tana da rabin sadaki, in an shafe ta kuma tana da dukkan jama'a sadaki. Wal jami'u bil fasad. To in ba wai saki yayi ba, a'a, an ɗaura aure ne gurbataccen aure, saboda haka dukkan kuɗi zai koma wato ga uba. La yarja'u ahadun minhum, ɗaya daga cikin wayannan guda ukun, wato uba ko mai zai qadrin ko wanda ya mai zai qadrin zawaja ghairahu ko damin libnatihi, ba wanda zai mayar da wannan dukiya akan miji illa an yusarriha bil hamala, sai dai in ya faɗa, yani sarraha, ya faɗa ƙuru-ƙuru cewa shi ya lamushi, ya ɗauke wannan sadaki. Aw yakunu ba'da al-aqdi, ko bayan ƙulla auren ne ya zo, bayan kulla aure an ce sadaki miji ga abin da zaka biya, sai uba don son a yi aure ya ce na ɗauke maka wannan sadaki, na ɗauke shi bayan an aure. Kun ga da aka kulla aure sadaki ya wajaba kanwa? Kanwa? Kan miji. To bayan ɗaura aure so ya ce na ɗauke, sai kuma ya zo in ya kasa biya, ko in ya biya ma, to zai iya komawa miji ya sake ya biya, tunda ya ɗauke miji ne. Akwai bambancin haml wal hamala. Haml shine ka ɗauke sadakin, ni zan biya daga dukiyata. Hamala kuma shine na tsaya maka, ni ne na tsaya mishi, na tsaya mishi a game da sadaki. Kun gane bambanci tsakanin biyu?
In zan karɓa a wurin shi gada.
Eh?
In ya kawo sadaki, ni na ɗauki, ni na zama wakilin shi.
Haml shine ka ɗauke sadaki, kai zaka biya sadaki. Hamala kuma shine kai ka tsaya mishi a bashi ɗiya akan dubu kaza, ka zama garanton shi. In bai biya ba, kai me?
Biya za ka biya.
Kai za ka biya. To kai kuma in ka biya, wurin wa za ka karɓo kuɗinka? Wurin miji. To kun gane? To sai ya ce aw ya kuna ba da laƙani wala han imtina. Ita kuma matar da aka ɗauran mata da aure akan wani ya lamushe sadakinta, za ta iya hana kanta in ta'azzara akhdhuhu, sai wurin karɓo kuɗin ya zama ya wahala. Ga miji, miji yana so, an ɗaura aure, ga ta da miji, a ce uba zai biya ko uba zai biya sadaki, ko wancan mutumin nan da ya ɗaura ma wani aure shi zai biya, amma kuma ya buwaya a da karɓo kuɗin nan. Sai ta ce a'a, ba ni ba kai sai na ga kuɗin nan. Idza ta'azzara akhdhuhu hatta yuqdara ko yuqarrar wa ta'khudhu al-hal, wa ta'khudhu al-hal. Sai ta ce a ba zan ba da kaina ba. In amma wannan da ya ce hatta yuqdar, in nikahi tafwid ne. Nikahi tafwid shine mace ta ce ko wali ya ce je ka auren mun da diyata, uba ko wali auren mun da diyata, sai bai gaya maka nawa ne sadaki ba, ka fawwada shi, ka miƙa mishi ragaman ya je aurar, shine tafwid. To wannan ai ba mace sadaki ba. To sai ta ce ni ba zan ba da kaina ba sai na je an ce nawa ne za a bani, kadarin nawa za a bani sadaki, sannan zan ba da kaina. Tana da haƙƙi wannan mace, wala ha tana da haƙƙi. Wata akhudhul hal, koko tana da haƙƙi sai ta ce a kawo min kuɗi na, sadaki na a hannuna, sannan zan ba da kaina. Wala tark, shi kuma mijin da yake ya buwa ya karɓo sadaki, an kulla aure amma ya buwa ya karɓo sadaki, yana iya sake ta ya ce to na sake ki tunda kin ki ba da kanki, kuma sadaki ya fito ya ki fitowa. Walahu yani yana da, in bai da kuɗin da zai biya ya sake ta. Wa batala inda mina fi maradihi an warithin. To in mutum yana cikin rashin lafiya ya lamushe an warithin ga wani wanda zai iya gadon shi, ya ce na ɗauke maka sadakin aurenka, kamar ɗan shi na gadon shi. To wannan daman koko wannan garanti da ya bashi batal, ya ɓaci, domin yana ciwo ya yi wannan damanin. Domin an ce la wasiyata liwarithin, kamar wasiya ya bayar. Saboda haka ba za a yadda da wannan lamishi wannan da ya ba, domin an warithin ya yi shi ne ga wanda yake gadon shi. La zawjibnatihi, amma inda mijin ɗan ɗiyar shi ne, mijin ɗiyar shi, don yana son auren ya kullo, mijin bai da kuɗi, ya ce na ɗauke maka sadaki, wa huwa fi maradihi, kuma yana cikin ciwo, to wannan yayi. Domin wanda zai auri ɗiyar shi ba yadda za a iya zama kuma zai gadon shi, wanda zai ɗiya ba yadda za a iya zama yana gadon shi. To tunda bai gadon shi, zai iya ko da yana cikin ciwo ya ce yayi wasiya, amma nan in ya mutu cikin sulus kawai za a ɗebe cikin kuɗin a bashi. Kun ga da aka ce wanda yake aure ɗiyarka ba yadda za a iya gadon ka, ko? Shine kuskuren da Shi'a suke yi. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu dangi ne makusanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ibn am shi ne. Ibn am kuma yana iya auren ɗiyarka. Saboda haka in har dangantaka ake bi, kusanci da Annabi alaihi salatu wasalam shi zai saka ka fi kowa, ka fi cancanta da mulki. To da Al-Abbas wanda yake ammin Annabi ne, kuma an ammin Annabi bai iya auren diyar Annabi, ko zai iya auren ta? Eh, to ashe wanda bai iya auren diyarka Ya fi kusanta dangantaka da kai. Ashe in har da gaske jinin Annabi suke girmamawa da kusantan shi, da sai ya kamata a ce ai amin Al-Abbas shi ya kamata ya zama khalifan musulmai bayan wa? Ashe abun ba dangantaka ba ne, abun ba dangantaka ba ne, abun wa amruhum shura bainahum. Al-Abbas ya daɗe bai musulunta ba, amul fath. Ba wani kamar Abubakar Siddiq, ba wani kamar Umar, ba kamar Uthman, sannan Ali bin Abi Talib da sauransu. Saboda haka iltifat ne domin mun ka jawo hankalin yaranmu da aka rudar da su suka bi wata hanya daban. Allah shirya da su ya dawo da su kan hanya. Wal kafa'atu addin. A cikin malaman da suke ganin akwai kafa'a, Malik yana gani, amma shi kafa'a shi addin, kafa'a shi ne a aure ana duba wane ya cancanta da wance, wance ta cancanta da wane, cancanta shine kafa'a. Wurin Malik cancanta shine addini, al'addini. Cancanta shine addini. Saboda haka in kai musulmi ne, muslim, to ka cancanta ka aure duk wata musulma. Ba a duba sharifa ce ba sharifa ba ce, balarabiya ce ba balarabiya ba ce, a'a, in dai musulmi ne to yana da kafa'a, musuluncin da ya ƙara mai daraja ya auri kowaye a wurin Malik. Walhal, ana duba hali ma, ana duba hal. Wannan mace ce mai arziki, mai kyau, mai hali dai da gida ya dace. Sai ga kuma wani faƙiri ya zo yana so. Sun dace? Eh? Kai kanka ma za ka ce kai wance ta fi ƙarfinka, ko ba haka za ka taimaka ba? Za ka wahala. Hali ba rena fakiri ba ne, domin fakiri hal ɗin ne yana iya canjawa. Yau za ka iya samun wani fakiri, gobe ka same shi mai, yau kuma za ka iya samun wani mai arziki, gobe ka same shi mai. Saboda haka ba wai ƙin mutum ba ne, ƙin halin ne. Shi yasa ya ma'asharal shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Wato ba'a shine kudura na aure, kudura na aure, ba maganan wato kana da kayan da zaka yi aure ne, ba maganan ƙarfin jima'i ba ne. Ba kamar domin ya ce menene fa in lam yajid ya ce fa alaihi bil wija, fa alaihi bis siyam, ko fa innahu lahu wija. In bai da abin da zai yi azumi, ashe yana da ƙarfin yi kenan, yayi azumi. Dukiya, shi yasa mai dukiya ke aure, shi yasa aka sa sadaka, wa atun nisa sadaqatu nihla, ku ba mata sadaki nihla, dukiya wanda yake dukiya ce a wurin ku. Ba za ka ce za ka auri mace da abu tafi wanda yake ba dukiya ba, domin suna halatta farjin su da wannan dukiyar da sunan Allah kuma da Allah ya yarda maka da shi. Saboda ka hal wala hal walil wali tarkuha. Amma game da hal din da addinin nan, damir ɗin nan tarkuha yana iya dawowa ga hali, yana iya dawowa ga su biyun kuma. Ta yaya? In an ce ya dawo ga addini, ashe kenan addinin ana iya maganan a addini, za mu zo kan shi maganan shin mace za ta yi auren fasiki ko ba za ta yi auren fasiki ba.
Nan ya ce walaha, sannan ya ce wali wali.
Eh, wala wato gare ta tana da haƙƙi. Wali wali har kana waliyin ta tarkuha, barin wannan kafa'a, kafa'a ta addini ko kafa'a ta hali. Yana iya barin kafa'a ta hali kuma yana iya barin, yana iya ɗaukan addini. Walaysa li waliyin radiya fa tallaqa imtina'un bila hadith. Wato wali ya yadda da mace ta auri wane ko da yake halin su ba ɗaya ba, fakiri ne je auri mai kuɗi, ya yadda. Shi wancan kuma fatallaka ya kasa zama da ita, ya sake ta. To wannan waliyin kuma Bayan ta ƙare idda, sai ta ce ta yadda za ta koma ma mijinta fakiri. Yanzu shi wannan waliyin bai da iko ya ce a'a, ai fakiri ne. A'a, tunda ka yadda an ɗaura fakiri ne daga farko, to yanzu ma ka yadda baka da shi bila hadith, matukan wani abu bai auku ba ga kuma mijin. Misali, fakiri ne aka bashi mata, wali ya bashi mata domin ta ce tana so, wake aka yadda bali yadda aka ɗaura aure, shikenan ana cana ɗaura aure sai wance ya sake ta, fatallaq, ta ƙara idda, sai can kuma suka ga suna son juna sai ya dawo. Kai waliyin nan ba za ka ce a'a ba, amtani, ba zan yadda ba, baka da iko bila hadith. Amma in wani abu ya auku, misali gashi fakiri ne kuma wani abu ya same shi, misali ya makauce, ga talauci ga kuma me makauta, ko kutarta ya kama shi, ko wani abu ya karu akan wannan, wali na ya ce a'a, wannan karo ban yadda ba. Amma in yana nan halin shi na farko da yadda, to bai da ikon ya ce ba yadda ba. Walil ummi at-takallumu fi tazwij al-abbi al-musira al-marghub fiha min faqirin. Uwa ba ta sa baki a aure, shine ada. Waliyin shine uba, uba ne waliyin 'ya'yan shi mata. Uwa ba ta sa bakinta in uba ya yadda, ko tana so ko ba ta so, uwa ba ta da baki a maganan aure. Amma me walil umm takallum, in uwa tana da haƙƙi ta yi magana fi tazwijil ab, in uba zai aurar da almusira, iyashi mai arziki, almarghub fiha, wadda ake sha'awa ana kwaɗayinta, fiha min faqir, uba ya ɗauko ɗiyashi mai dukiya wadda ake sha'awarta, ya ce zai ba wani faƙiri, yawanci ɗan uwan shi ne, ibn akh, ɗan uwan shi faƙiri zai bayar. To nan uwa tana da haƙƙi ta yi magana ta ce a'a, ban yadda ba, ban yadda ba.
Ya ta kyakkyawa.
Eh?
Ya ta kyakkyawa.
Ya ta kyakkyawa ko a ba wancan fakiri. To tana da magana. Nan akwai magana a kan shi, amma ba sai mun shiga cikin wannan ba. Waruyat bin nafi, domin an tambayi Malik, in kun duba satra na sama kawai, min faqirin ko fa fil mudawwina atat imra'atun mutallaqa, wata mace wadda ke an sake ta, ila Malik, ta zo ma Malik radiyallahu ta'ala anhu, fa qalat lahu inna li ibna, ina da yarinya fi hijri wadda take daki na, wato Rabiba musira, wadda ke tana da arziki, marguban fiha, wadda ke ana kowa na kwaɗe aurenta. Fa arada abuha, wannan mijin ubanta da ya rabu da ni, an yi zawujaha min ibni akhi lahu, yana so ya ba dan kanin shi ko dan uwan shi, faqir, kuma faqiri ne. Wa fil ummahat mu'dam, wato cikin ummahat ba maimakon a ce faqir sai aka ce mu'dam, la mala lahu, wanda yake bai da kuɗi. Fatara li fi zalika, saboda ka Malika duba mun a game da wannan. Fatara fi zalika takalluman, shin ina da baki a cikin wannan magana? Fa qala na'am. Malik ce kina da baki a cikin magana, wannan mijinki ba zai iya ba. Inni la'ura laki takalluma, lalle ni ina ganin zaki magana a cikin wannan al'amari, a cikin mudawwana kenan. Wa ruwiyat ay al mudawwana aidan, kuma a cikin ta aka ruwaito bin nafi, aka ruwaito da aka ta tambaye shi sai ya ce ai na'am, kina da magana, sai dai kuma ya ce la ara laki takalluman, amma kuma ban ganin zaki magana. Fa sadara al imam bi na'am, ya fara magana da na'am ala riwayatain, akan wayannan riwayoyi guda biyu cikin mudawwana. Fa urida ala riwayatin nafi, saboda ka wannan riwaya ta biyu da ya ce na'am amma ban ganin kina da magana, sai aka ce mata annaha tanaqud, wannan tana warware waccan riwaya. Fa ujiba bi anna ma'ana na'am, amma ake cewa a'a, ma'anan nan da ya ce na'am na farko kafin nafi, ujubi kan su'aliki, ina baki Wato jawabi ne akan wannan tambayan da kika yi, shin ina da abin magana? Ya kina da shi. Fala yunafihi annafi aqabahu. Saboda haka dan ya ce kuma daga baya a'a ban gani kina da magana ba, ba zai soke wancan ba. To wannan ruwaya biyu bin nafi. In mun koma mata ne Ibn Qasim, me Ibn Qasim ya ce? Illa li darar bayyin. Uwa tana da haƙƙin magana in ta ga akwai cutarwa bayyananne. Wato alƙali za ta ce a ban yadda ka auren mun da wannan mutumin da domin na ga akwai cutarwa da za ka yi wanda yake bayyananne ne. Misali ibn akh ɗinka, ɗan uwanka nan baya kama kanshi, ɗan uwanka nan safih wawa ne, ɗan uwanka nan gashi ne abubuwa da sifofi wanda yake tana ganin bayyananne bai kamata a ba wannan yaro ba. To irin wannan uwa ba ta da bakin magana sai in akwai cuta. Hal wifaqun ta'wilani, shin maganan Ibn Qasim inna illa li dararin wifaq tana dacewa da maganan Malik ta riwayan farko da ya ce na'am kina da maganan, wato kina da haƙƙin magana in akwai darar, ta dace da wannan maganan ne ko a'a khilaf ne, saɓani ne akan riwaya ta biyu da Malik ya ce a'a eh kina da magana amma ni ban ga cewa kina da magana ba. Akwai tawili biyu daga cikin Mudawwana. Shi yasa kullum muhaddithin ke cewa in za ka ɗauki ko da hadith ne labudda yakun awwalan min al-kutub al-mu'tamada wanda aka yadda da su al-mashhura wadda umina min tahrif. Kutub al-mu'tamada al-mashhura umina min at-tahrif. Ba za ka kawai ka ɗauko nuskha ba kawai ka fara, zai yi wannan ƙarin nan kuskure ne daga cikin masu ruwaito abubuwa. To wal maula wa ghairu sharif wal aqallu jahan kuf'un. Maula shine wanda ba wanda aka yanta, wa ghairu sharif wanda ke ba sharifi ba, wanda ke bai da daraja a cikin al'umma. Wal aqallu jahan koko wanda ke yana bai da daraja da girma a cikin al'umma, kuf'un shi kufi'i ne, zai yi auren kowa. Wato intacce bawa wanda yake hur ɗa ne, kufi'i ne, zai yi auren kowa, zai auren sharifa. Ghairu sharif zai aure. Da al'adarmu in an ce mutum makeri ya ke ganin shi? Eh? Makeri da mahauci ko? Wannan jin jahiliya ce. Makeran nan su ne injiniyoyi da suke motoci da jirgin sama fa. Kuma mahauta kuma in abincinku bai zama halal ba, an yanka muku yadda ya kamata, to ku ta cin haramun. To wanda yake bai da daraja a cikin al'umma kuf'un aqallu jahan, ko wanda bai da daraja a cikin al'umma kuf'un yana iya auren kowa. Wannan bai naka da waccan magana, shi kufu'i ne, yana iya auren kowa, amma bi shati ridaha, ta yadda matar sai ta yadda. Waliyi ba zai ɗauko mutum wanda yake al'umma ba a ganin shi da daraja da kima ya ɗauko ya auren ma wadda take sharifa ce mai daraja mai kima cikin al'umma, sai ta yadda. Wannan kuma in ta yadda, wannan ita ta yadda. Wa fil abdi ta'wilani. To bawa fa in bawa sosai a ɗaura mishi da diya, akwai tawili biyu a Muwatta an Mudawwana. Wani tawili yana cewa zai iya auren ta, wani yana cewa a'a bawa ba zai aure ta ba, domin bawa a dukiyar wani ne, a ce kuma ya aure hurra diya yantacca, wannan akwai kyama sosai ƙwarai da gaske. Kuma ga kissa na Barira wanda yake da ta samu yancin kanta ta ga ba ta son bawa ya zama mijinta, ko da ke halal ne ya zama, amma ba ta son bawa. Ashe kenan in za ya aure a kula. Can da aka ce mace laha imtina, tana da haƙƙi ta hana kanta sai ta ga an ƙaddara mata sadakinta, ko wanda ya ce zai biya sadakinta ba mijinta ba ya kawo ya biya, tana da iko imtina, tana da iko ta hana kanta. Wani abu sai ya nuna kenan namiji fa bai iya tilasta matar shi tilas Ya ce jima'i da ita sai ta yadda. Shi yasa Allah ya ce mana wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. In mace kana tsammani za ta yi nushuz ta ki ansawa, fa'izuhun, farko za ka yi mata me? Wa'azi za ka yi mata, ki ji tsoron Allah. In ta ƙin wa'azi sai ku hijira, amma shi ma hijiran a cikin ɗaki, ba za ka ce za ka canja gida ba, a cikin ɗakin akan gadon dai kawai za ka ƙi kula da ita. Wadribuhun, in hijiran ta ƙi aiki, wadribuhun, nan sunna ta zo ta bayyana darb ghair mubarrih, duka ba duka mai cutarwa ba, ba duka mai tada fata ba, ba duka mai fitar da jini ba, ɗan duka ne irin dukan masoya. Fa in ata'anakum, in kuma suka muku da'a, fala tabghu alaihinna me sabila. Amma ka ce ka makure mace ka kama ta kaman kana rafin, babu shi a musulunci. Ba rafi, eh, ba rafi, baka da haƙƙi kai rafin, tana da haƙƙi ta imtina. Kuma in kai rafin ɗinta tana da haƙƙi wurin alƙali ta nemi, domin ko akwai dalilin da za ta yi imtina abubuwa da yawa. Sai dai mai in babu wani abu dalili na sadaki ko dalili na fasikanci ko dalili na wani abu. Mace misali an kama mijinta yana zina, tana da iko ta ce a'a, sai mun je an yi mai, sai mun je an yi test don kai ɗauko cuta ya mai, ko ya bayyana mijinta yana bin mata, za ta iya hana shi da irin wannan abubuwa. Allah shirya da mu. Shin abdu yana da kofi zai iya auren wanda yake diya ko ba zai iya aure ba? Domin a cikin malamai wani cewa har in an samu bawa ya aure diya a raba auren ma, a raba, domin ba kufi'in ta ba ne. Shin kufi'i ko ba kufi'i ba ne? Ta'wila ne, akwai ta'wili nan. In ka ji an ce ta'wila ne, a cikin mudawwanan ne aka rasa sanin hukuncin shin kufi'i ne ko ba kufi'i ba, domin kowa yana da nashi mai ta'wili. To wahruma usuluhu wa fusuluhu, abubuwan da suke haramta ga mutum. Usuluhu, eh, faslun, a munan babu fasali. To an shiga wani fasali. Wa haruma usuluhu wa fusuluhu, mutum asalin shi ko jam'in asalin shi jam'i sun haramta gare shi, yani wa fusuluhu, haka nan kuma 'ya'yan shi sun haramta gare shi. Saboda haka wanda yake wannan taharim na uwaye ne, dama mutum bai auren uba balle a ce a'a, mutum uwar shi da kakashi ta wurin uba da kakashi ta wurin uwa a yi sama haramun ne, bai taɓa auren su har abada. Haka nan fusuluhu, haka ne 'ya'yan shi, ɗiyar shi da ɗiyar ɗiyar shi da ɗiyar ɗiyar shi har ƙasa da ɗiyar ɗan shi, duk bai iya auren su. Walau khuliqat min ma'ihi, walau khuliqat, ya ce walau ɗin nan akwai khilaf mazhabi. Walau khuliqat, da mutum zai yi zina da mace karuwa, ta yi mishi, ta yi cikin ɗan shi, kuma ya san ɗan shi ne, to wannan ɗiyar bai iya aurenta, kuma bai iya auren ɗiyarta, kuma bai iya auren uwarta, bai iya auren duk wani abu da ya haɗu da ita wanda kamar ɗiyar shi ce. Eh? Kamar ya auren da ita. Eh, to zai iya zama ba ɗiyar shi bace, min ma'ihi, sun haɗa jini amma ba ɗiyar shi bace, amma kuma bai iya aurenta, kuma bai iya auren duk wanda yake asalinta da far'inta kamar ɗiyar shi, ko da daga ruwan shi aka yi. Saboda kamar da ya zina da mace bai iya auren matan nan, Bai iya auren ɗiyarta, bai iya auren uwarta, bai iya auren abubuwa.
Wanda min ma'ihi ba lamirin bai koma ga ita ko za a haifa ba.
Ba an ce wa fusuluhu ba, fusuluhu ƴaƴan shi, ƴaƴan shi mata da ƴaƴan ƴaƴansu da ƴaƴan mazaje, duka matan da yake daga jikin shi suka fito, duk macen da daga jikin shi ta fito shine fusuluhu. Shi kuma duk macen da daga tsatson su ya fito shine usuluhu. Saboda haka kakashi ta wurin uba, kakashi ta wurin uwa, da kuma har sama wanda ke jinin su ya haɗu, shi ba shi ba auren su. Haka nan kuma duk wanda jinin shi ne ya haifar da ɗiya, ba shi ba aurenta. Wannan ɗiyar ko da ɗiyar zina ce, shi ne ake nufi. Eh?
Mun fahimci wannan, na ji kamar mala ya ce ita matar ta haife su.
Mutum ya yi zina da karuwa, ko? In mutum ya zina da karuwa ta haifar mishi ɗiya, wannan ɗiyar ta haramta gare shi, uwar ɗiyar ma ta haramta gare shi.
Wacce ya zina da
Oh, eh? Eh, wanda ya zina da ita, ɗiyar Ta haramta gare shi.
ba zai aure.
Kamar mutum ne wanda ya zina da ɗiyar shi misali.
Ita ba ta zama min ma'ihi ba.
Eh? Amma wurin haramci an mai da ita kamar ɗiyar shi wurin haramci. Wanda ya zina da ɗiyar shi, matar shi ma ta saku. Ita kuma ɗiyar ta saku, dama bai auren ɗiya, kuma uwar shi ta, matar shi ma ta saku har abada, ba aure tsakaninsu.
Malam, me bambancin wannan da na gado na
Mazhaba biyu ne, amma al-mu'tamad fil mazhab shine yana haramta mutum ya aure ɗiyar zina shi.
Kenan da wancan da wannan duk akwai su.
Wancan mazhabul, akwai mazhabul mudawwana da mazhabul Muwatta. Sannan mai risala ya bi mazhabul Muwatta, amma mai Khalil ya bi mazhabul mudawwana.
To wani za mu ɗauka, malam?
Wanda yake mu'tamad shine mazhabul mudawwana.
Yawa, to shi wanda za mu ɗauka ke.
Na mudawwana wannan, cewa wanda ya zina da mace ta haifi yarinya, yarinyar nan ta haramta gare shi, uwarta ma ta haramta gare shi. Eh. Shine muka ce maka mazhaba biyu ne. Shi na nan shi ka ce ba ku ga sa ba walau, ai walau din ne nuna maka a cikin matsalan nan akwai khilaf a cikin mazhab, amma abin da mu'tamadi aka bi shine takan haramta a gare shi tunda daga ruwan shi ne. Ba wai ba a san shi ba, an san shi ba, kuskure aka yi ba, shi yasa aka ce maka walau. Aiwa, eh. Eh?
Uwar karuwa ɗin da ya ya take ya haramta gare shi kuma koko?
Ban ji ba. Eh?
Uwar karuwa ɗin da
Uwar, ai duk abin da diyar shi, duk abin da in mutum ya haifi diya ba ta haramta gare shi ba? Ko? In ka aure mace uwarta ba ta haramta ba? To haka ita ma uwarta ta haramta, haka duka ita yi. Wa zawjatuhuma, wa zawjatuhuma, damirhuma inna yarja ila al-usul wal fusul. Wato matayen asalinka, mahaifinka da kakanka da kakan kakanka ita sama, duk matayensu sun haramta gare ka, kai kuma 'ya'yanka na fusul ɗinka duk sun haramta gare ka, a gare ka matansu. 'Ya'ya in kana da yaro ya aure, matar ta haramta gare ka har abada. In kana da uba ya aure, matan nan da ya aura ta haramta gare ka har me? Har abada. Domin asali da furo duk matansu sun haramta gare shi. Wa fusuli awwalil usul, awwalil usul, awwalil usul su ne uban mahaifin mutum da wa uwar shi ko? To ƴaƴan mahaifinka, ƴaƴan mahaifinka da ƴaƴan mahaifiyarka, Ko shaƙiƙai ko li'abin ko bi shubhatar zina, duk sun haramta. Ba ka yi auren ƙanwarka shaƙiƙiya ko li'ab. Wa awwalu faslin min kulli aslin, haka nan kuma awwalu faslin min kulli aslin, mahaifinka ba shine asali ba, to ai yana da shi ma fasali daga kakanka, domin awwal faslin daga kakanka ko matsalan kakanka ne ya haifi babanka da ƙanin shi ko wan shi ko, to fasali na farko na kakanka ba ka yi auren su, ya'ani ba ka yi auren ammaka da halaka gwaggonka da innaka, duk ba ka yi ame auren su. Amma 'ya'yansu fa za ka yi aure. Shi yasa ya nuna maka awwal faslin min kulli asalin. Wa usulu zawjatihi, haka nan in ka aure mace, duk wanda akwai ruwan shi da jinin shi wurin haihuwan nan matan sun haramta gare ka. Kun gane? In mutum ya aure mace, uwarta ta haramta, kakarta ta wurin uba da uwa sun mai a ita sama, domin wani auren da ka yi ma matan.
Mutum ne ya auri mace, yana nan tare da ita, sai sirikin shi matan shi, sai sirikin ya saki ɗaya.
Surukin?
Shi sirikin wanda ya sai ya saki ɗaya. Wannan zai iya auren wannan matan da ya saki?
Mutum ya auri matar
Kishiyar sirikan shi ya ɓacin mutum ne yana da mace.
Eh.
To matar shi, sirikin shi matan shi, tunda ba uwar sai ya saki kishiyar uwar.
Kishiyar uwar matarsa.
Dan zai sirikin zai auren matar da ya saki?
Yawanci za a zo kullum kamar da ɗaya namiji ɗaya mace, kamar da ɗaya namiji ɗaya mace. Ɗauka wannan namiji ne, ɗauka namiji ne, zai iya auren, zai ɗauka shi wannan namiji ne, sannan shi mijin mace, akwai aure tsakaninsu? Ko gane ba? Mutum ne yake da mata biyu ko? Mutum na da mata biyu, ɗaya matar tashi ta fito daga wani gida ko? Uban mahaifinta shine surkinka ko? To shi mahaifin kuma yana da wata me? Yana da wata mata. To kai mijin me ya haɗa ka da waccan matan? Me ya haɗa ku? Ba abin da ya haɗa ku, saboda haka za ka yi aure, sai dai kawai al'ada ne za ta hana. Ammi? Ai ba ɗan ammi ba, ko ƙaninka ya saki mata za ka iya cewa kawo ni na so. Ƙani ya sake ka aura, wa ya sake? Eh. Wato wa bi talazzuzin wa in ba'da mautiha wa in bi nazarin fusuluha. Wanda ya ji daɗi da fusul, wanda ya ji daɗi da ɗiya mata, wanda ya ji daɗi, wanda ya ji daɗi da mace, wanda ya ji daɗi da mace, wa in ba'da mautiha, ko da bayan mutuwan matan nan ne, wa in bi nazarin, ko da kallo na sha'awa yayi, to ƴaƴan matan nan sun haramta a gare shi. Eh? Mutum ba maganan mata ba, mutum ne ya ji daɗi da mata bitalazzuz, Matar shi. Wannan jin daɗin nan ko da kawai gani ya yi, an ɗora mishi aure da ita, ya ganta ya ji daɗi ganinta, ya yi sha'awarta, sai kuma ya fasa ko ya sake ko wani abu ko ta mutu, ba da ya ji daɗin nan ba, to ‘ya'yanta sun haramta gare shi, ‘ya'yanta sun haramta. Wa in ba da mautiha, ko da bayan mutuwanta ne, kalmilk, kamar mallaka ne, wanda yake da baiwa bai take ta ba, sai da ya kwaranye ya ji daɗin ganinta. To ganinta nan da ya da jin daɗin nan ta da yi, ta haramta akan 'ya'yan shi, ta haramta akan ubannin shi, dan wannan kallo da ya mata. Wa harrama al'aqdu wa in fasada in lam yujma alaihi wa illa fa wat'uhu. To haka nan ƙulla aure yakan haramta, wato ƙulla aure ga ɗiya yakan haramta uwa, amma sai an ji daɗi da uwa yakan me haramta ɗiya. Wa in fasada, ko da wannan auren gurɓatacce ne, amma in lam yajma alaihi, gurɓatan da ba a yi ijma'i akan shi ba, kamar zawajin shigar, wanda Abu Hanifa na cewa a aure yayi sai dai kawai sadaki, mu kuma muka ce aure bai yi ba tunda ka'idar shi bai yi ba. To wannan abun nan, wa illa fa watwa, in ba haka ba ko sai dai ya take ta sannan zai yi. Amma shi ma takin inda alhad, takin da yake wato yana iya hana yin haddi. Akwai takin da yake hana haddi, takin shubha, tun kuɗe haddi. Wa fi zina khilafun, amma game da zina akwai khilaf, akwai khilaf cikin zina. Ina wace wa fi zina, yani nashratul hurma bil wati zina wa adamihi, falizani tazwij bintaha, wato wanda ya zina da mace zai iya auren diyarta au ummaha ko wali abihi wa ibnihi tazwijaha khilafun, akwai saɓani, ai qaulani mashhurani, magana guda biyu wanda suka shahara. Akwai magana biyu, wani suna cewa haramun, wani suna cewa halal, amma mazhab suna haramtawa, shine ya gabata. To ya ce wa in hawala talazzuzan bi zawjatihi fataladdaza ko fataladdaza bi ibnatiha fataraddudun. In mutum talazzaza na zawjatihi ne ko zinatihi, bi zawjatihi ko, ku duba sharhin yake cewa talazzaza bi zawjatihi fataladdaza bi ibnatiha minhu aw min ghairihi bi ghairi wat'in, duk wanda ji daɗi da diyashi daga gare shi ko daga wani shi fi zalamin matsalan, cikin duhu, zannan anha zawjatuhu, yana tsammani matar shi ce. Fa fi tabidul hurma, shin har abada za ta haramta zawjatuhu gare shi alaihi, fa yajibu alaihi firaquha, ya zama ya rabu ta wa adami, da kuma rashin rabuwa, taraddudin, akwai taraddudi lil ashiya ga malaman mu. Fa zahaba Ibn Sha'ban fi jama'ati la annahu yufariquha, ya rabu da ita, li nusratil hurma, domin ko haramcin nan ya wanzu ga waccan. Wa zahiru itlaqihim, amma mafi abin da ya bayyana ga abin da malamai suka ce wujuban, wato wajibi ne rabu da ita. Wa zalalat ibn Tiban, Ibn Tiban malami ne shi ma, wanda ya auku da shi, fa faraka zawjatuhu, sai rabu da, ya shiga daki yana tsammani matar shi ce, ashe diyarta ce, sai sadu da ita akan zato. To wannan fa faraka zawjatuhu, sai rabu da. Wa dhahaba al-Qabisi wa Abu Tayyib ila annahu yufariquha istihbaban, wani sun ce a yarbu da ita ne akan mustahabbi ne. Wa amma wat, amma in dai sun fa fihi khilafun, akwai saɓani a cikin shi. Wal mashhur at-tahrim, abun da yake shahara shine haramci, duk wanda ya taki diyar mace to ya ta haramta gare shi. Wal wat bi bin zawja, wanda kuma yi luwaɗi da ɗan matar shi, La yanshuru al-hurma inda al-a'imma al-thalatha. To wannan bai mai da ita kuma haramun, wa inda Ahmad yanshuruha, amma Ahmad yana ganin matar shi mata haramta. To ya ce wa in qala abun, mu tsaya nan ko? Mu tsaya nan to. Wa alaikum salam. Ay, shi ne mashhur al-mu'tamad.
Yawa, to yaya a lokacin misali mutumin da lokacin yarinta da kansu ne da yarinya lokacin da ana yarinta ya ɗan shafe ta, kuma sai aka girma. Akwai aure tsakanin su?
Kafin ya balaga?
A'a.
Eh?
Ya ɗan taɓa rashin zuwa lokacin.
Ya ji daɗi da ya mata, sai kuma daga baya ta zo ta haifi ɗiya.
A'a, ita kanta lokacin ana yarinta.
A'a, wanda ya zina da mace to za ta yi istibra'i jini uku, in kuma ya wace jini ɗaya kafin sake aure. Ko ba shi kake nufi ba? Eh, kuma shi bayani.
Lokacin da misali muna yara, lokacin da muna yara, lokacin da suna yara, an yi an da mace da shi yaron an yi zina, mace ko ya shafe ta, sai kuma yanzu suka girma.
Suna yara. Eh. Lokacin ma ba su balaga ba.
Yawwa, duka ba su balaga ba.
Eh.
Yanzu kuma sun balaga, sai suka ga juna suna so, akwai aure tsakanin su?
Akwai aure tsakaninsu, ba kuma ma istibra'i tunda ba su balaga ba.
Yes. Ga wani can.
Yawa. Eh.
Macen da misali kamar ƴar uwan babana wacce zan iya aure.
Kai kai kai. Wani mutum ya yabe? Eh.
Iyaye biyu, to ƴaƴansu za su iya aure.
Eh.
Idan misali idan ita kuma ƴarta zan iya auren ita, ita ƴar uwan ba wacce zan iya aure ta, sai ban aure ta ba, zan iya auren ƴarta.
Wai me yake nufi?
Zai iya auren ƴar wanda bai aura ba.
Ya nemi uwa.
Wa da ƙani sai suna da yaya, shin tun da bai auri ɗan shi ɗan wannan shi ɗan uwan shi ba.
Ya za a yi aure ɗar?
A'a, ƴaƴa ne su.
Shi yana da ɗa.
A'a, baban shi da ƙanin shi.
Wa ya haɗa su, ana iya haɗa su mana.
Wato
Eh?
wai zai iya auren ƴarta?
Wa shi wa?
Zai iya auren ƴa a gurin shi, amma jika ce a gurin baban shi. Ƴar cousin.
Ya Muhammad Bello.
Eh, ban gane wannan ba.
Haka ne.
A baya mun yi magana cewa baka iya auren 'ya'yan asali na farko, baka iya auren ɗiyar amminka ko ɗiyar halaka, baka iya auren su, amma ɗanka zai iya.
Malam, misali. Misali malam, kamar yanzu babana da wanshi, sai na ga ƴar wan babana ina so, to sai kuma ban aure su ba, ita kuma sai ɗaya daga cikin ƴaƴan wan baban nawa tana da kuma ƴa, ka gani ƴa ce a gurina, amma a gurin babana kuma jika ce.
Tsaya, za ka iya auren uwarta, za ka yi auren uwar?
Ba su yi aure ba.
Za ka yi auren uwar, haka za ka yi auren jikar.
Shi ke.
Za ka yi aure haka sa za ka iya.
Yawa, ga wani can, ga wani can malam. Ga wani yaro can.
Eh.
Bismillah.
Eh.
Namiji ne ya soyayya da mace. Da ya soyayya da ita, sai ya kasance a lokacin da suke soyayya wannan zina ta shiga tsakaninsu. Kuma sai ya zo ya samu aikin soja, sai ta yi aure. Bayan ta yi auren kuma ta haifa ‘ya'ya kamar uku, sai Allah ya mata rasuwa. Bayan ya gama ya dawo, a cikin kuma ‘ya'yan ya ga ‘ya mace ya gani ya ce yana so. Kuma har aka ba shi auren ‘yar, ya hukunta auren?
Ya yi soyayya da ita, ya yi talazzuzi da ita, ya yi mazina. To ai shi ne ake magana, wanda ya yi talazzuzi da mace to 'ya'yanta sun haramta a gare shi.
Ga wani.
Sannan kuma a gyara ka, wato kun ga shi yasa ake cewa la nikaha illa bi waliyin. Waliyin nan yawanci na tantancewa mace miji ne. Shi yasa wannan da tura suke a ta soyayya, kun ga abin da faɗa har ya kai ga me musulunci bai san wannan ba. Musulunci duk yarinyar da ta taso, tana tasowa an san wanda ya dace da ita. Shi ba haka da uba da wali sai su ce to wance tawa dace da wanda ya kamata a ɗaura musu aure. Amma a ba su suna soyayya ko su zo suna hira, duk wannan haramun ne. Kuma kun ga abin da ya haifa muna cikin al'umma ko?
Sorry.
Allah ya tsare.
Ga wani can. Da gare shi zai mai addu'a.
Wannan wata ce ta samu ta shigo cikin gari, sai ta haɗa wani bawan Allah. Sai ya zamto marikinta. Ya zamto marikinta.
Kafilinta, eh.
Sai Allah ya fito da miji na aure. Sai aka zo aka yi maganar sadaki da komai. Shi mijin ya ce ya biya sadaki. Shi kuma wakilin da ya shi ne riƙa nata ya shi sadaki, sai ya ce mata zai mata gado da katifa da sauransu da sadaki. Amma ita bata ga sadaki ba. Kuma an kai ta yanzu dai har sun ɗauki wani lokaci ana aure, ita bata san a'a an biya sadaki ne ko ba.
Amma ba in gadon ba?
Ba a gadon ba, ba a katifa.
Ya'ani kafilin nata da ya cinye kuɗin.
Amma cewa ya zai mata gado da katifa.
Bari ya je ya samu wakilansa. Idan ya je ya samu wakilansa, kuma wakilansa su ce a'a ai.
Eh, to ita kuma ita ba ta da wani ɗan uwa sai wannan kafilinta. Saboda haka aka ba da sadaki ya riƙe ko?
Akan zai mata gado da Amma an yi auren ko ba a gadon ba, ba a katifa.
Da katifa.
Eh, to sai ta bi kafilinta sai ya mata, ta kashi kotu.
Ga wani nan, daga gare ka sai mu yi.
Ta kashi kotu.
Malam, kai kana da ilimi, bari.
A bari ma ai malamai ya kamata su yi magana. A ga Malam Umar, ga Malam Umar.
Magana Maganar masu soyayya.
Eh. Eh.
Mai risala ya zo cewa haram ba ta haramta halal.
Eh, mai risala ce haramun ba ta haramta halal. Eh, mai risala ce haka. Kuma ya bi Muwatta Malik.
Bai zo daidai da wannan wanda su wancan masu soyayya bayan nan ya tafi.
Shine bai zo ba, muna karanta shi kuma ga Mukhtasar ya bi Mudawwana cewa in zina ne aka yi daga ruwan mutum, wannan tana haramta ba. Mazhaba biyu ne, amma wane ne mu'tamadi aka dogara kan shi? Shine na me? Na Mudawwana. Kuma ma ka duba da hankali ma kawai, hankali ya dace mutum yawa karuwa ciki sannan kuma daga baya zo ya auri ɗiyar shi? Eh? Ai ba Eh?
Ga wani.
Ai bai dace ba. Eh.
Ƙarin bayani sun samu a kan wannan magana da aka na cewa mutum zai ma karuwa ciki. Ta haihu, ta haramta a gare shi, kuma karuwan ta haramta a gare shi. Shin zai ƙarin bayani kan magana karuwan ta haramta a gare shi.
Duk matar da ta haramta gare ka ka aure ta, kuma uwarta ta haramta. Yanzu ka auri mace, za ka auri uwarta? Eh? To yarinyar da ya halatta ka auri kanwaka? Eh? Kanwa li'ab.
Wadda kuka haɗa uba.
Kuka haɗa uba ba, eh? Za ka yi aurenta? To wannan uwarta za ka yi aure? To shi ne ake cewa siryan al-hurma wa nashr al-humra, hurma nash ya bi ta.
Malaman da suke za ga mutane sun da namiji sun soyayya bayan ya ma maman ciki kuma ya aure. Ita wanda suke soyayya ya mata ciki kuma ya aure, kamar zina ne yake. Sai a ce kuma bari sai an haihu sannan ya aure.
Sannan me?
A yi aure.
Eh, a dama haihuwan mai ciki shine ƙarshen idda. Mutum ya yi mace ciki ko cikin shege, sai a bari tana haihuwa, daga haihuwa sai a ƙulla musu aure, aure na gaske. Amma wurin gado, wannan yarinyar ko yaron nan da aka haifa ba zai yi gadon uban ba. Eh? Ba gane ba. A ba zai aure ba, zai iya auren uwar tunda ta yi istibra'i, ta yi istibra'i daga abun da zai auren uwar. Eh. Eh.
A cikin bayanin shi, hukuncin farko na hukuncin da yake nuna cewa idan karuwa ce mutum ya sadu da ita, ya yi mata ciki, ta haifi ɗiya, ita wannan karuwar ta haramta gare shi, kuma ɗiyan ma ta haramta kazalika. To wannan hukuncin shi ne ya ɗauko bisa babin yake majorin ɗin shi da misali wancan, misali mutum ya nemi mace ya sadu da ita, bayan nan maybe ta je ta istibra'i da sauransu, kana a zuwa ya aure yadda ka yanke hukunci ko
Eh, haka haka.
To shi still har yanzu bai yi balance ba na fahimtar hukuncin ba.
Mazhaba biyu ne, mazhab biyu ne gaskiya. Wanda ya aure, wanda ya zina da mace, wanda ya zina da mace, diyatta ta haramta gare shi, kuma ita ma ta haramta gare shi a mazhab. Wani kuma diyar ma bata haramta gare shi ba, kuma uwar bata haramta gare shi ba a mazhab. Amma mu muna bin wanda yake ta haramta gare shi. Eh.
A aikace da yake Malikiya muke yi a nan.
Eh.
Amma abubuwan da suke faruwa, an fi ɗabbaka wannan,
In ka je gida ka duba.
ɗabbaka na risala a Najeriya wanda
Garin ka je.
An fi ɗabbaka na risala, duk da cewa an rinjayar da na mudawwana, amma a nan muna ɗabbaka na risala. Wani ya mace ciki, tana haihuwa sai a ɗaura musu.
Ai ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Al-menene al-khabithat lil khabithin ba?
الطيبين.
Eh.
Wannan Saboda Turanci ne.
Wani abu ne wai? Wai menene? Kirki is an Islamic oriented school.
صلوا على النبي الكريم.
Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai, Abu Malik, Allah ya yi mahaifin shi rasuwa, a sashi addu'a, Allah ka yi mai rahama. Akwai Hajiya a wajen jirgi da hidima a wannan masallaci mai albarka, Allah ya mata rasuwa, ita ma sa ta addu'a, Allah ka yi mata rahama. Amin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت وآفنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. Allah ka gafarta wa inda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu, Allah ka sanya aljanna ta zama ita ce makomarsu da makomanmu gaba ɗaya. Wa'anda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wa'anda suke cikin halin kunci, Allah maɗaukin sarki muke miƙa hannayenmu na roƙonka, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye mana dukkan abin da muke cikin rikici. Wannan ƙasa da muke zaune, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan yahiya da muke zaune a cikinta, Allah ka zaunar da mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.